Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Borno na cewa an kama wata mata mai safarar yara a Maiduguri, inda ta kwashi wasu yara uku za ta kai su jihar Lagos. An dai kama wannan mata mai suna Nsa Eneswa a tashar Borno Express da ke Maiduguri yayin da take ƙoƙarin tafiya jihar Lagos da yara uku da ta sace. A bayanin da ta yi, ta ce 500,000 Lady B da ke Victoria Island a Lagos ta biya ta domin ta yi wannan aika-aika. Kuma wannan ne karon farko da ta yi nasarar samun yaran. Sannan kuma ta ce akwai wata nurse a Maiduguri a Special Hospital da take taimaka mata kan wannan aika-aikan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka ba mu shugabanni nagari. Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka tsare yaranmu daga afkawa cikin wannan bala'i. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen tashin hankali a jihohinmu da kuma ƙasarmu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.